Da kuma gabatar da wannan ibada wanda ita ce nan mafi girman ibadu a cikin dukkanin ibadoji baki ɗaya. Insha Allahu za mu tuna junanmu akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana mu yin fushi da junanmu, ya hana mu yanke alaƙa da junanmu, ya hana mu juya ma juna baya. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun wa aslihu baina akhawaykum. Lallai muminai ‘yan uwan juna ne, ko menene zai je ya dawo, to fa aslihu baina akhawaykum, ya zamanto an yi maslaha a tsakanin wannan ‘yan uwantaka naku. Bayan haka mun ji inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana da kyau su ma mu san su, dan ya zamanto mun yi karatu sosai cikin abin da ya shafi janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to za mu buƙaci mu san wani sashi daga cikin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin da taimakonsu da jajircewansu ne har addinin nan ya kawo zuwa gare mu yake yanda yake a yanzu. Ko? Mun yi akwai littafi ko mu karanta almi'atul mubashsharuna fil janna bil janna afwan, ko kuma mu karanta rijalun wa nisa'un haular rasul sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Allah ya ba mu dama. Bayan mun jijji jagoran duniyan ko mun jijji shugaban nasu, to su ma sai mu ji irin gudunmawa wanda suka bayar ga shi Annabi Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallam. To Allah yana gaya mana su a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Fath ƙarshen aya yana cewa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarihum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana سيميهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوي على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. تأتي محمد رسول الله، النبي محمد من زن الله ne. Sai ce wallazina ma'ahu, kaga wannan mutanen da suke tare da shi su wane? Sahabbai. Ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne wa kafirai, amma ruhama'u bainahum, masu jin kan junansu ne. Mashi ma ashidda'un da aka ce ba shi yake nufin kana da makwabci wanda yake ba addinin ka ɗaya da shi ba, ba a ce ka gallaza mai ba. Addinin Musulunci bai yadda ka cutar da shi ba. Addinin Musulunci ya yadda ne ka kyautata masa. Kai ta kai ga har wani abu ma idan ya tashi za ka siyar a matsayin shi na makwabcinka, kafin ka je ka siyar ya kamata ka tuntuɓe shi ko zai siya. Mun gani ko? To amma ya ce ruhama'u bainahum, masu jin kai ne a junansu. A wani aya yana gaya mana wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yau idan ina da wannan abun a cikin abubuwa na babu abin da na fi so sai wannan. Daga lokacin da ka nuna kana ƙauna, kawai shikenan, ni na daina san shi, na ban ma. Haka sahabbai suka kasance. A irin jajircewa irin nasu, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam umarni na hijira daga Makka zuwa Madina, su ɗin nan ne suka biyo shi, suka ƙyale kasuwancinsu da suke yi, suka ƙyale gidajensu, suka ƙyale kadarorinsu, suka ƙyale dukiyoyinsu, suka biyo Annabi Muhammad. Sun zaɓe shi akan duk wannan abubuwan da Allah ya ba su na duniya. Akwai mutum ɗaya, in ba mu misali akan shi. Akwai bawan Allah na ana ce Mus'ab bin Umair, sahabin Annabi ne. Shi ya kasance iyayen shi masu hali ne, ya kasance ɗan gayu ne, ɗan ƙwalisa ne, amma sai ya zaɓi Annabi, ya zaɓi ya imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zaɓi haka, sai ya zamanto iyayen shi sun ƙwace kuɗin ba, sun ƙwace duk wani tattalin arziki suka ƙwace, wanda ya kai ma shi idan ya sa kaya, duk tsadan kayan nan a lokacin nan, in ya cire ta, ya cire ta kenan har abada. Amma da imani da Annabi, ya zaɓi Annabi akan wannan, sai da ta kai ga manzon Allah sallallahu da ya dube shi tsakanin huji da faci, wanda aka ɗinke da wanda ba ɗinke ba, wani ruwayan aka ce 40, wani ruwan aka ce sun kai 70, wani ruwan aka ce 80. Da ya rasu, mayafin shi ta kai ga idan an jawo an rufe fuskan shi, kafan shi yana fitowa. In an jawo an rufe kafan shi, fuskan shi na fitowa. Duk ba akan komai ba ya ƙyale wancan jin daɗin na duniya, sai saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To irin gwagwarmayan da suka yi ya fi ƙarfin baki ma ya faɗa. A yadda suke ƙaunar junansu, waɗanda suka baro wannan Madina, Makka, suka zo hijira suka biyo Annabi zuwa Madina, yadda manzan Allah ya haɗa musu ukhuwatul islamiyya, sai ya zamanto cewa wannan ansari ne, ba ansari ne, ɗan Madina ne, zai kama hannun wannan da manzan Allah ya haɗa su ‘yan uwankataka, zai ce ga gidana nan na datsa shi gida biyu, ka zaɓi ɓangaren da kake so. Na gane ko? Ga mata na nan, wanne ne kake so? Sai ya saki wanda, sai ya ce in ta gama idda ka. A haka suka yi rayuwa, suka so junansu. Duk iya inda mutum ya kai ga ƙwallafa rai akan wani abu da ya mallaka da yake ƙauna dan ɗan uwan shi sahabi, ko da da wasa wasa ya nuna ba'a, ya nuna yana son abin nan, to shikenan kawai. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To mu fa ba ma ka taimaka ma naka ɗan uwan ba, fata kake ka gan shi a cikin wani musiba, fata kake ka gan shi a cikin wani bala'i, fata kake ka gan shi a cikin ƙuncin rayuwa. Menene fa'idan haka? Ba ka jin daɗi idan Allah ya ba ma ɗan uwanka wani buɗi da liɗifi da rufin asiri na duniya. Bayan yalwan Allah ta wuce nan, Allah yana da ikon ya ba ma kowa arziki fiye da na duniyan nan gaba ɗaya, duk mutanen duniya ba komai ba ne, inna ardi wasi'a. To Allah ya ba ma ɗan uwanka abu, kana jin haushi. Maimakon ka roƙi Ubangijin da ya bashi, zai iya baka fiye da wanda ya bashi. To sai ƙiyayya juna, ba ma son junanmu. Babu al'ummar da aka ganta ta ci gaba ba tare da ƙaunar junanta ba. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Haka Allah madaukakin sarki ce wa'tasimu bihablillah, ku tara kanku a cikin igiyar Allah. Menene igiyar Allah? Ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zamanto a'a, wannan dan uwan naka gashi musulmi, ya ce la ilaha illallah, ya yarda da ita. Kai ma ka ce la ilaha illallah, ka yarda da ita. Wannan ya ce la ilaha illallah, ya yarda da ita.
Amma dan ina kan wani abu wanda ba fahimtanka ba, in gane ko? Dan kana kan wani abu wanda bai daidai da fahimta na ba, sai in kira ka in ce maka kafiri. Ya zan yi? Ya zan gaya ma Allah? Ya zan yi da wannan la ilaha illallah taka? Wannan ba shi da fa'ida. Tun a zamanin sahabbai. Tun a zamanin sahabbai, kamar yadda Sheikh Usman bin Fodiyo ya kawo a cikin littafin shi na Ihya'us Sunna, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Yana nufin raya sunna da kuma toshe biɗa. Ya kawo a tun zamanin sahabbai sun samu saɓanin fahimta, a zamanin tabi'ai sun samu saɓanin fahimta. Haka zalika za mu ji su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i da sauransu sun samu saɓanin fahimta. Amma wannan bai ja wane ya ce wane akan kuskure yake yi ba. Shi duk abin da ka yi shi, ka yi ijtihadi ka nemo ɗayan biyu ne, in ma dai ka dace ya zama kana da lada biyu, ladan ijtihadi da ladan dacewa. In ma ka yi ijtihadi ya zama baka dace ba, ka yi wannan ijtihadin dan Allah, ba irin na yanzu ba na son zuciya. Duk abin da ya zo idan bai daidai da fahimtanka ba, to kawai haram, biɗa. In kuma ya yi daidai da naka, ko da ya saba da faɗa annabi, za ka yi mai kwaskwarima, ka launa shi, ka lanƙwaya shi ya dawo abin da kake kai. Wannan son zuciya ne. Dan wani yana abin da baka fahimta ba, kuma wannan abin ya haifar da gaba da ƙiyayya a tsakanin musulmi, wanda ba karantarwa Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce wa mutum ɗan biɗa, akwai abubuwa da yawa a ƙarƙashin wannan. Amma mun sani cewa duk wanda yake rayuwa a cikin yanzu, kowaye shi cikin biɗa yake. Ka gaya ma kowa, manzo Allah bai taɓa sa wando ba, na faɗa, na ƙara. In akwai wanda yake ganin inda nassin da aka ce ga manzo Allah yayi amfani da wando, to ya kawo mana. Bai taɓa sa wando ba. Izari ne da rida'i, rida'i da izari suke amfani da shi. Bayan nan manzo Allah bai yi masallaci irin wannan masallacin da muke ba fa, wanda a wannan masallacin ka duba ga tiles an sa, ga carpet an sa, ga fenti, ga wannan ƙwaya-ƙwayan hasken da sauransu. Duk babu shi a zamanin Annabi. Idan ka ce kuma wannan duk wani abu, duk wani abu wanda Annabi bai yi ba, to ina mai tabbatar maka ba za ka iya rayuwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin abinci wanda ma aka sarfa ba. Kai ko fa? Ai bin annabin aka ce ai ko? Kuma shi annabi duk abin da ya ibada ne. To kai komai nashi ka gani in za ka iya rayuwa a yanzu. Duk abin da Allah ya ni'imta mu da shi duk ba don kowa ya ba mu ba, albarkacin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To wannan ya haifar da gaba da ƙiyayya a tsakanin ƴan uwa. Sai ya zamanto cewa wani yana maka kallon ma kaman kai addinin ma ba addinin kake, wani abu kake yi daban. Bayan fa kowa dukkanmu nan da kake jin ga fahimtanka, ina jin ga fahimta na, dukkanmu nan daidai muke da mutanen da suke tsakiyar maliya. Kowa yana ta kai ta kai ya tsirar da kanshi. Ban tsirar da kaina ba, ina kallon ka ina wani fa natsewa zai yi, ba zai iya sha ba. Ni bayan gashi ina tsakiyar kogin nima ina tumbul tumbul. Ba sai na tsaye na haye, na haye, na tsallake, na kau gaba, sannan zan ce wani zai iya hayewa ko ba zai iya ba. To dukkan mu tumbul tumbul muke, sai ka mutu ka ga makomanka, sannan zaka ce na kaza. Zaka ga wani yadda yake yi, kai ka ce wutan tashi ce, aljannan tashi ce. To ina ruwan Allah in ya ga dama duk mutanen duniya gaba ɗayansu kowa ya ce zai sa aljanna, me zaka ce mai? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba ku jawo al'ummar annabi zuwa ga rahama ba, kuna kora su zuwa wuta, na kora zuwa ga hallaka. Ba irin kiran da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bake.
Ya yi mu'amala da kowa, da masu wauta, Larabawan ƙauye masu wauta, da waɗanda suke adawa da shi. Mun ji irin wanda suke adawa da shi fa, in aka tambaye su ya yake, za su ce ba su taɓa, bai taɓa ƙarya ba. Wanda su ne na gaba-gaba wajen ƙiyayya da shi, amma su aka tambaye su game da shi, ya taɓa muku ƙarya? Bai taɓa ƙarya ba. Abu Sufyan, sarkin Rum, shugaban Rum, Hirakl ya tambaye shi cewa wani an ce ya bayyana a cikinku cewa shi wai shi annabi ne na ƙarshen zamani. Sai yake cewa yaya yake? Sai ya ce shi fa mai cikakken nasaba ne. Duk Larabawa babu mai nasaba irin nasabar annabi. Kaf da Larabawan da Ajamawan duk duniya babu mai nasaba irin nasabar annabi. Yanzu duka idan aka ce yanzu bari in fara da kaina, ba in na ce ni Ahmad ko? Sai wane mahaifina Umar, sai wane kakana Usman, na gaban ban san shi ba. In an ce ka ga wane ne baban kakanka ko kakan kakanka, baka san shi ba, amma annabi duniya sai da ta kiyaye nasabar shi daga kan shi zuwa Adnan. Daga nan kashi uku ne dai, amma na kashin farkon shine mafi cikakken inganci. Akwai Kalbi ya ce sai da ya rubuta ya biye biye bincike iyayen manzan Allah sama da 500 jaddati, sai da ya lissafo sama da 500, ya ce bai ga waɗansu wanda suka yi aikin banza ba suka yi fiɗa a cikin salsalan jerin iyayen annabi Allah alaihi wasallam. To haka shine ya koyar da sahabbai ga irin rayuwar da sahabbai suka yi, tabi'ai suka zo suka yi rayuwa ga irin rayuwar da suka yi. To mu a namu sai ya zamanto abin ya lalace. Kai tsaye abin da kake ilimin nan da faɗi yake dukkan duniya gaba ɗaya. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kowa daga gani ba wani abu Allah ya baku na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Dukka duniya gaba ɗaya a cikin ƙalilan nan ake. Ta za a yi ka zo ka ce ka dinga nuna kamar ka zagaye ilimi gaba ɗaya, wane kai? Wa qul liman yadda'i ma'rifatan hafizta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Duk wanda yake jin kanshi, in dai mutum ya cika cikakken ɗalibin ilimi, in dai mutum ya cika cikakken malami na Allah, to kullum jahilcin kanshi yake kallo. Kullum kana ganin jahilcin kanka ne, kuma kullum cikin kwaɗayi kake na sanin abin da baka sani ba. Amma duk wanda zaka gan shi ɗalibi ne yana wani hayaƙin kai, shi masani, wani malami to malami ne yana jin wani hayaƙin kai, to ba malami bai san menene ilimi ba. To haka fa, haka manzon Allah ya rayuwa, haka sahabbai suka yi rayuwa da ƙaunar juna. Mu yanzu an sa mana ƙiyayya. Fattaqullaha wa aslihu baina zata bainakum. Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah kuma ku sanya maslaha a tsakaninku. Idan ka ji wani yayi ma wani dan uwanka abu, wani yayi ma wani abu, in dai ba za ka tausase shi ka bashi haƙuri ka kawo maslaha ba, to kada ka kuskura ka zina, ka ziga, ka ƙara ma aya zaƙi, kar ka kuskura, kai shiru. Kun ga ƙarya ba kyau ko? To hatta a wajen maslahan tsakanin mumini da mumini, in kai ƙarya ba zunubi za ka samu ba, lada za ka samu. Wane da wane ba sa shiri, za ka iya wanke ƙafa ka je wajen wane, Zaidu da Amru, ka je wajen Zaidu, ka sallama da shi. Bayan kun gaisa, ka ce fa Amru ne ya aiko ni, abin nan da kuke ya dame shi, kaza da kaza, ka tsaro maganarka wanda zuciyar wannan za ta yi sanyi. Ba ƙarya kai ba? Dan mene? Dan ka gyara tsakaninsu? To lada za ka samu.
Sai ka koma wajen Amru ka ce mai Zaidu gashi gashi kaza, nan ma ƙarya ka ƙara kyarɓa, lada za ka samu. Wannan in ka samu natija ka gyara wannan tsakaninsu guda biyu, to ladanka ba zai kwatanta ba a duniya. To amma yanzu muna ƙoƙarin shirya tsakanin biyu, sai dai ƙoƙarin tarwatsawa, sai dai ƙoƙarin tarwatsawa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana, kada ku yi fushi da junanku. Ina tare da kai a matsayinka na ɗan uwana, ina tare da kai a matsayinka na abokina. Ɗan uwa ba a canja shi ko? Ba a canja shi. Amma aboki fa, ina tare da kai a matsayinka na abokina, sai na yi maka abin da ba daidai ba ne, kuskure, sai kai fushi da ni, ka fita harkata har abada, ba kai ba ni, ba ruwanka da. Shin ka yi maganin wannan matsalan? Ba ka yi ba. Sai ka je ka canja wani abokin. Shin wancan abokin da ka canja shi, za ku yi ta rayuwa ne ba tare da ya saba maka ba ko kai ka saba mai har abada? To in haka ne, za ka yi ta rayuwa kana canja abokai kenan. A rayuwa shine nan zan saba maka ka saba min. A rayuwa shine zan yi ba daidai ba ka gyara min, ka yi ba daidai ba in gyara maka. Sannan idan na saba maka ka yi haƙuri, ni ma in na saba ka saba min in yi haƙuri. A haka ake yin rayuwa. Mu ji irin matsayin masu haƙuri a gurin Allah. To mu zamanto kan mu dinga fushi da junanmu. Kar ni'ima ya samu ɗayanmu mu dinga hassada. Kar mu dinga juya ma junanmu baya. Babu inda aka warwatse, wannan yi nan, wannan yi nan, wancan yi can, aka samu nasara. Ba a taɓa yi ba a duniya, kuma ba za a yi ba. Da warwatsewa ba za a taɓa samun nasara ba. Sannan bayan haka, zumunci da muke ganin shi kaman ba komai ba, mu riƙe shi da kyau. Yanzu ana ganin cewa ban da abin da ba zan baka ba zan zo in maka zumunci ba, kuskure ne muke tafkawa mai girma. Na gaya muku akwai bawan Allah da ya shiga wuta saboda rashin zumunci ko? Komai nashi daidai, amma ‘yar uwan shi da ya wofantar baya mata zumunci, ta kanta Allah ya sa shi a wuta. Sannan bayan nan mu zamanto cewa duk inda za a yi ka dinga jin cewa wannan ɗan uwan naka ɗan uwanka ne, duk za ka yi ka taimake shi. Musulmi ɗan uwanka ne a duk inda yake, kowane irin ƙabila ne. Mun gane ko? Kuma sannan bai halatta a ce ka yi gaba da ɗan uwanka musulmi tsawon kwana 3 ba. Duk wanda ya ce zai yi gaba da kai, in ka zo wucewa inda yake ko inda ya kai mai sallama, kar ya ansa. In bai ansa ba, kaga ka ƙara mai nauyi. Eh mana. Sannan bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a buɗe ƙofan aljanna ranar Litini da ranar Alhamis. Mene zai faru? Za a gafarta ma duk wani bawan da ya yi duk irin laifin da ya yi, za a gafarta mai ma daman bai yi shirka da Allah ba. Amma bayan wanda ya shirka da Allah, in dai bai yi shirka da Allah ba, to in aka cire wanda suka yi shirka da Allah, su ba Allah ba zai gafarta musu ba ko? To sai mutane guda biyu, wanda ya kasance tsakanin shi da ɗan uwan shi akwai wani ƙulli, to shi kuma wannan ba su cikin wanda za a gafarta musu wannan zunubin, ballantane su sami wannan. Sai mene? Fayuqalu, sai a ce unziru hadaini hatta yasliya, ku ƙyale wa'incan biyan su, kakkusa su a ciki wanda za a yi magafara da za su shiga aljanna, har sai sun shirya tsakaninsu sun samu maslaha, sannan za a Allah zai musu rahama sai ya sa su a aljanna. Mun samu labarin wannan sahabin da shi ya kasance kawai sai aka ce dan yanzu dan aljanna zai zo, kawai ba sai ga sahabin nan, mun san manzo Allah in ya faɗa haka ne ko? Shine nan as-sadiqul masduqu, shine mai gaskiya kuma shine abin gasgatawa. Yace ga dan aljanna nan zai zo, kawai sai aka ga bawan Allah nan ya zo. A'a, Ina irin in kuna zaune wanda kuke ganin shi kamar mara galihu, mara wani matsayi, sai ya zo. Abin ya mamaki. An tashi a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutumin ya koma gida. Kai wannan zaɓin kace sai ka bibiya, wai dalilin menene? Mu duk ga mu. Kaji su inda suke yi bibiya, mu yanzu sai bibiya da sharri. Da ya je ya ce kai mun samu matsala da babana, mun samu matsala da babana, shine na gudu a gida, gashi gashi da sauransu, mun samu matsala sosai. Ya kwana a gurin shi. Ya ga mutum dare ya yi, tun da ya kwanta ba shi ya tashi ba sai asuba. Sai a sallar asuba, dare ya aka ci abinci, suka yi harkoki, suka dare ya ƙare, tun da ya kwanta ba shi ya tashi ba sai asuba. Shi yana ganin zai wai wani irin nau'in ibada yake a tsakar dare. Ya ga mutum ya labce a baccin shi, kawai shi bacci yake sai asuba. Sai ya ce kai, ban gaya maka gaskiya, ba wani saɓanin da muka samu da babana, lafiya ƙalau tsakaninmu. Annabi ne wata rana muna zaune sai ce ɗan aljanna zai kullo ta nan, menene labarin ka? Sai ce shi gaskiya dai ibada ne, ya san bai da ƙoƙarin ibada gaskiya. Menene to kake tare da shi wanda wani abu ne na daban? Sai ce eh to gaskiya shi abin da ya san yana tare da shi shine kawai dai in ya gama rayuwar shi a yini, in ya zo zai kwanta, duk mutanen duniya bai kullata kowa a rai, yana kwanciya salin alin ne zuciyar shi. Ya kaji baya kullatan al'ummar Annabi da komai na baƙin ciki, na hassada, na ƙyashi, na mugunta, duk baya wannan. Wannan dalilin shine Annabi ya ce shine mene? Dan aljanna ne. To mu yanzu haka zuciyar mu take? Allah ya datar da mu, Allah ya ji kanmu, ya mana rahama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.